Kamfanin Orano ya fitar da wata takarda wadda take cewa ƙasar Nijar ta fitar da uranium ba da sanin shi ba ko kuma ba da izini ba. Ya ƙara da cewa an fitar da uranium ɗin ne ta hanyar da zai iya cutar da al'umma ko kuma ɓata yanayi. Wannan shi ake ce ma mai abu ya rantse marar abu ya rantse. Kamfanin Orano dai ya dage kuma ya rantse cewa lallai shi yana da uranium a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Bayan da cewa hukumomin ƙasar Nijar sun tabbatar da cewa a yanzu fa kamfanin Orano baya da ko guntun uranium a cikin ƙasar Nijar. Dukkanin uranium ɗin da adda kwai a cikin ƙasar Nijar uranium ne na ƙasar Nijar. Kamfanin Orano ke tamaka da shi shine yana gwandagi da cewa a kwanaki wata kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙasar Nijar kar ta sayar da uranium ba da izini ba. Shine kamfanin Orano ke tamaka da shi na cewa ƙasar Nijar in ta fitar da uranium ba tare da sanin shi ba ko kuma ba tare da izinin kotu ba. Duba da cewa idan ba za ku manta ba, a kwanaki da aka gudanar da taro a ƙasashen duniya wanda Prime Minister Ali Lamine Zeine ya ziyarci wannan taro, ya jaddada ma duniya cewa a duk lokacin da ƙasar Nijar ta so sai da uranium ɗinta, za ta sai da uranium ɗinta, duba da cewa mallakin ƙasarta ne, ba ta neman izinin kowace ƙasa. A jawabin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ma ya tabbatar da cewa uranium na ƙasar Nijar ne, don haka ƙasar Nijar take da inci da uranium ɗinta. Ita ta san abin da za ta yi duk lokacin da suka tashi saidawa, za su saida ma ƙasar da sun san da ba za ta yi wani abu wanda zai cuta ma al'umma ba. Don haka uranium ƙasar Nijar take da inci da uranium, ita ta so za ta saida ma duk wanda take so kuma ba za ta saida ma wanda take so ba. Kamfanin Orano dai yana ta wani harbe-harbe mai kama da mutuwa wanda yana nuna cewa wai shi yana da uranium a cikin ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ta jaddada ma duniya cewa ita take da mallakin uranium ɗin da yake duk a cikin ƙasar Nijar. Ya fitar da wannan takarda ne a jiya ranar 27 ga watan Nuwamba, inda yake cewa ƙasar Nijar ta fitar da wani uranium wanda ba da izini ba kuma an fitar da shi ta hanyar da zai iya cutar da al'umma. Wai kamfanin Orano ne yake faɗin wannan al'amarin cewa wai an fitar da uranium ta yadda zai cutar da al'umma. Sama da shekara 50 kamfanin Orano yana gudanar da aikin uranium a cikin ƙasar Nijar, musamman garin Arlit. Ku je ku ga yadda garin Arlit yake a yanzu haka, duba da cewa a wannan gari ne ake fitar da uranium. Shekara nawa yayi yana ajiye uranium yana ci gaba da cuta ma al'ummar garin Arlit, amma sai a wannan karan saboda manufar shi zai cewa an fitar da uranium ɗin ta yadda zai cuta ma al'umma. Wai kamfanin Orano ne zai faɗin wannan magana. Duk wanda ya san Arlit ya san yadda Arlit take. Yanzu garin Arlit babu wani abu da aka bar su bayan ƙura da radiation kawai aka bari a cikin wannan gari. A matsayin gari ne kuma wanda ya kamata a ce a cikin Nijar garin Arlit ya fi kowane gari, tunda nan ne ake fidda dukiyar da take da daraja a faɗin duniya. Manya-manyan ƙasashen da suka ci gaba suna gwandagi da wannan uranium ɗin, amma garin Arlit ba a bar shi da komi ba bayan ƙura da cututtuka da aka bari, yayin da cewa a nan ake fidda wannan uranium kuma ba a ba al'ummar wannan gari haƙƙinsu lokacin da kamfanin Orano yake gudanar da wannan aiki. Amma a yanzu ya zo da wani shiri wai na ganin cewa an fitar da uranium ɗin ta hanyar da zai cutar al'umma. Ko kuma ya kamfanin Orano bai shi da ya yi wannan magana. Don haka muka duba muku ra'ayoyin al'ummar da suke wannan gari wanda ake fitar da uranium kamar yadda suka shaida ma manema labarai. Ku gyara zama domin jin ra'ayoyin al'ummar garin Arlit dangane da wannan takarda da kamfanin Orano ya fitar a ranar jiya. A sha saurare lafiya. Kada ka manta, idan yau ne ka fara zauwa, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe kuma ka gaya mana ra'ayinka a commentaire dangane da wannan badakala wadda ta taso tsakanin ƙasar Nijar da kamfanin Orano, wanda yake jaddada cewa shi fa yana da uranium a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar.
A ranar 27 ga watan Nuwambar na 2025 ya fitar da takarda inda yake cewa ƙasar Nijar ta fitar da sinadarin na uranium mallakin kamfanin ba tare da sanin a ina ba. Al'amarin da ya sa al'umma da ƙungiyoyin fararen fula faɗin ra'ayoyinsu kan furucin na Orano a rubuce. Ramar Elatufeka, shugaban haɗin kan ƙungiyoyin fararen fula na garin Arlit da Orano ke wannan aiki cikin shi, ya yi bayani inda yake cewa.
Wagga takarda da Orano ta fudo tana ba da mamaki. Ta Orano da ta fudo uranium ton 150,000 ta fudda su cikin Nijar, ba a tambaye ta ba ina ne ta bi da su, ina ta sa su. Yau shekara 50 yanzu ta komo tana cewa ita ba ta san ba inda aka yi da ton 1000 na Nijar ta yi ton da 1000, tana tambaya ina ne aka yi da su. Ai uranium kin na Nijar ne, ba na kowa ba ne, ba nata ba ne. Aske Nijar ta taba cewa ina na France ta sa uranium kinta wanda ta fudo cikin ƙasar ta?
Wannan aiki dai na tonon sinadarin ƙarfe uranium da ƙasar Faransa ta share shekaru tana yi, 'yan ƙasa, musamman ma 'yan jihar Agadez da ake fitar da arzikin, sun sha kokawa da shi domin ba su taɓa cin gajiyar arzikin ba, in ji Jamila Umar, gwagwarmaya ce a jihar ta Agadez.
Zinariya da uranium kin namu ne, na ƙasar mu ne. Ya kamata a ba 'yan ƙasa dama su ma su yi amfani da zinariyarsu da uranium kinsu. Akwai yara da dama matasa suna zamana ba su komi, sai wani shayi-shayi, sai wani yawo, sai a tashi a ta yi Libi ko Alje, ana suna wahala. In muna da wanga aiki a cikin jihar mu, ni zai sa su ta yi wani wuri? Su ma sai su tsaya kaman kowa. Wata ƙasa can take amfani da ita, mu Nijar ta mu ce, ƙasar mu ce, amma ba mu yi amfani da ita.
Daga nashi ɓangare, Elashi Ibrahim, shugaban kwamiti mai goyon bayan mulkin soja a garin Arlita, da Abdulaziz Watara, mazaunin garin birnin Agadez, sun faɗi ra'ayoyinsu kamar haka.
Duk wanda za ya hudda ƙaryan uranium daga cikin ƙasar mai zamanto ya mana central. Ya zamanto yau muna da central wadda take iya ta yi animen Nijar gaba ɗaya, ba jiha Agadas ba. Ya zamanto an gina likitoci masu kyau wanda za su yi ma mutane magani. Wannan yana ɗaya daga cikin kukan al'umma Agadas, abin da ya danganci yau da wani duk kamfanin da za ya zo ya gina irin wannan waje.
Tahiyar da yake yi don ya daidaita ne. Waccan tsohuwar tahiya a rabu da ita, a kuma bisa sabuwar tahiya yadda ɗan Nijar za ya jin kanshi, ya ji lalle shi ɗan Nijar ne, kuma abin shiga aljihun shi.
A ƙarshe dai, ƙungiyar haɗin kan ƙungiyoyin jihar Agadez Coscras, a ta bakin magatakardar ƙungiyar Musa Bilal, cewa ya yi Orano ba ta da 'yancin sanin ina Nijar ta sai da sinadarin ta ba, domin kamfanin ya daɗe da ya zama mallakin ƙasar Nijar.
Suna da 'yancin su ma su saida ma wanda suke so, paske arziki nasu ne, uranium nasu ne, cin ƙasar su ake hiddo shi. Su ma su ji daɗin uranium, su ci riba shi, talakawa su ma su ci riba shi.
Ƙarshe.